الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato wani abu ne na gani a social media, sai abin ya bani mamaki, ya ban sha'awa, ya burge ni, sai na ga ya kamata in ɗan yi tsokaci a kan shi a gurguje, a tankaɗe, a rairaye, a dunkule. Wani ne ya rubuta Zakzaky yana Iran. Ya ce Zakzaky yana Iran. Tabbas Zakzaky yana Iran, ko shakka babu Zakzaky ya je Iran wajen bikin binne Khamenei. Yawwa, wannan ainihin wato shugaban Iran da Amurka da Isra'ila suka kashe. To sai ya rubuta lalle Zakzaky yana Iran, ya je shi biki. Kaji fa, wai biki, biki na birne Khamenei, ba wai jana'iza ko abin nan ba. Buhari yana kabari, tabbas Buhari yana kabari. Abin da suke so su nuna mana shine Zakzaky ya samu ci gaba, har ma ya tafi Iran zuwa binne ɗaya daga cikin shugabanninsu na Shi'a. Buhari kuma da a mulkinsa ya sa aka musu raga-raga a Kaduna saboda tada hankalin mutane da suke yi, shi kuma yanzu Allah ya ɗauki rayuwarsa, yana kabari. Gaskiya ne wannan, duka abin da kuka faɗa gaskiya ne. Shi kuma El Rufa'i, El Rufa'i yana prison, gaskiya ne. El Rufa'i ya samu matsala da gwamnatin Tinubu, wanda suka kama shi, suka ɗaure shi, suka kulle shi, ana ta buga shari'a, ba a san me Allah zai yi ba. Me yasa suka yi wannan? Saboda ai El Rufa'i yana daga cikin wanda a gwamnatin Buhari yana gwamna a Kaduna ya musu ba daɗi. To shi kuma yanzu yana prison, ma'ana Allah ya kama El Rufa'i kenan. Kai, sai suka ce, to shin akwai mai musun Allah ke juya lamari? Ba wanda yake juya ko yake musun Allah shi yake juya lamari, domin ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. Al'amari yana hannun Allah tun farko na duniya da tsakiyar duniya da ƙarshen duniya, kuma a ranar ne mumine za su yi farin ciki da nasarar Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ya burge ni, to sai wani ya ba su amsa, sai ce Trump yana Amurka. Donald Trump yana Amurka. Ya ba su amsa daidai da abin da suka faɗa. Sannan Khamenei yana kabari, kaga Khamenei shi ma ya mutu. In kuna cewa Buhari na kabari, to ai kullu nafsin za'iqatul maut, ai kuma Khamenei naku yana kabari shi ma. To sannan sai ce Abdul Jabbar shi kuma yana prison. Abdul Jabbar ɗin naku da kuke cewa ya zo ya kare Shi'a, duk da ba aƙidar ku ɗaya ba, amma tunda ya zo yana kare ku, kuna ganin cewa daidai yake da naku ne, kamar ma naku ne ma gaba ɗaya. To shi ma yanzu yana prison kamar yadda El Rufa'i yake prison. Kaga shi ma yanzu yana prison, kuma ɗan prison bai fi ɗan prison ba, kowa ɗan prison ne. Sannan sai ce Ganduje kuma yana gidansa. Ganduje da a lokacinsa aka ɗaure wato Abdul Jabbar, aka saka shi a turu, aka yi ƙararsa akan ya ci mutuncin Annabi da mutuncin sahabban manzon Allah, ya gagara kara kansa. Ganduje ya maka shi a kotu, gwamnatin Ganduje ta maka shi a kotu. Ƙarshe yanzu yana girbar abin da ya shuka. To shi ma yana prison. Sai wannan bawan Allah sai ya ce tabbas Allah ke juya al'amura. Wannan shi ake kira tit for tat. Shi ne Hausawa suke cewa in ka san abin da za ka faɗa, to baka san abin da za a baka amsa ba. La hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa mu Ahlus sunna ku yi hankali da gaya mana bakar magana. Na rantse da Allah, in wani mu ya yanko muku wani duro, sai kun rasa inda za ku tare gangarawarsa. To kun san abin da ya burge ni? Sai gashi Annabi Musa ya bawa Fir'auna amsa daidai da irin wannan abin da ya faru. Allah maɗaukakin sarki ya ce, walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Hakika mun bawa Annabi Musa ayoyi guda 9 bayyanannu. Sai ce fas'al bani Isra'ila, tambayi mutanen Banu Isra'il wanda Fir'auna ya mulka, iz ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo musu. Faqala lahu Fir'aunu, buɗar bakin Fir'aunu sai ya gaya wa Annabi Musa, inni la'azunnuka ya Musa mashura. Ya kai Musa, ni ina kallon ka matsafi, ina kallon ka ɓatacce, ina kallon ka wanda ya zo da ɓata, wanda ya zo da halaka. Annabi Musa bai bar Fir'auna ba, sai ya rama amsa daidai da abin da Fir'auna ya gaya masa. Sai Annabi Musa ya ce, "Qala laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ard." Hakika ka san ba wanda ya saukar da waɗannan dokoki da waɗannan tsari na addini in ba ubangijin sammai da ƙasai ba, basaira. Ya ce na tabbata ba ka san ba wanda ya soke waɗannan dokoki da waɗannan tsare-tsare na addini sai Allah. Sai ce wa inni la azunnuka ya fir'aunu mathbura. Ni kuma Fir'auna ina kallon ka halakakken duniya da lahira. Allah ka haɗa mu da Annabi Musa a gobe kiyama a cikin Jannatul Firdausi tare da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan shine abin da ya burge ni. Na fito zan tafi wasu 'yan sabgata ta harkokin rayuwa da addini, sai na ga ya dace a ce in ɗan yi tsokaci akan wannan ɗan uwa da ya ba waɗannan zindiƙai amsa akan abin da suka faɗa. Ina muku fatan alheri. Ni ne naku Adam Muhammad Albani Aljambawi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tit for tat. In ka san abin da za ka faɗa, baka san abin da za a baka amsa ba. Karan bana shi ke maganin zoman bana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.